Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 70. I, sai dai garin da ka dawo kawai na faɗa mashi, shi ya nemo gida da kanshi. Wannan ba abin dubawa ba ne Yusuf. Mu goya mashi baya, ya je ya gwada sa'ar shi, kaga ba mu san me gobe za ta yi ba. Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kai kuma Hussein, Allah ya maka albarka, ya tsare gabanka da bayanka. Amin ya rabbi. Na gode baba, Allah ya ƙara girma. Amin. Suka amsa gabaki ɗaya. Sallama ya ma baba zai wuce ya ce, komai kenan dai, zuwa gobe mu ma za mu je ganin Aminatu. Sai mu haɗu a can ɗin insha Allah. To baba, Allah ya kai mu lafiya. Amin. Tare da Alhaji Tijjani suka tafi, ya mai da shi har gida, sannan ya kama hanyar tafiya Katsina gidan Anti Murja ya sauka. Ya gaya mata duk yadda suka yi da kawun nashi. Fatan alkhairi ta mashi. Washe gari da safe Tarik ya kira shi ya ce su haɗu a gidan yaron don su san abin yi. Anka, baban Zainab, sai in ga abin da kai ma Hussein baka kyauta ba. Ya nuna ma ‘yarmu so na haƙiƙa tana cikin hali, hakan bai sa ya guje ta ba, me zai sa kai masa haka? Murmushin manya baba ya sannan ya ce, Khadijatu, bari ki ji abin da baki sani ba. Ita rayuwa da kike gani ba a yi mata haka. Ko da Hussein ke ɗana ba shi ke nuna in miƙa mashi wuya haka nan ba, ba tare da na turje ba. Dalili kuwa shine kin ga Aminatu da Hussein akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninsu, kowa ya sani. Ko dan son da yake mata zai iya yin komai a kanta. Na yi amfani da wannan damar na nuna ban son taimakon shi a zahiri ba don komai ba, don in nuna mashi in dai don so son da yake mata ne zai taimake ta. Ban so. Dalili na kuwa ina son in gane wani irin so yake mata, kuma na gani so na gaskiya yake mata. Sannan zai so Amina a kowane hali take ciki, ko da bai aure ta ba a matsayin matar shi ba, zai so ta ne don zumuncin da ke tsakaninsu. Kuma abin da nake son ki fahimta, da a ce cikin 'ya'yan zuriyar mu wannan abin ya faru da wata da wata, Hussein ba zai ruɗe har haka ba, sai dai zai taimaka don zumunta da ke tsakaninsu. Ita ko Amina har yanzu son ta bai sauya ba a cikin zuciyar shi ba. Tun da gashi ya ce na ce ban buƙatar taimakon shi, amma hakan bai sa ya yi fushi ba, sai ma ya sake dawowa tare da Alhaji Tijjani. Hakan kaɗai ya tabbatar man da cewa Hussein masoyi ne na gaskiya. Kada ki manta, inda rabon Aminatu za ta fito gidan yari, ba abin da zai hana ban aura mata Hussein ba insha Allah. Wannan shine burina. Domin a wannan zamanin ba za ka samu wanda zai nuna ma naka so kamar yadda Hussein ke ƙaunar Aminatu ba. Kuma na tabbata ita ma tana son shi, ba za ta taɓa gudun shi ba. Wata sassanyar ajiyar zuciya mama ta yi ta shiɗe ta ce, haka ne kam, na ji daɗi da ka fahimci abin da nake nufi. Ba abin da za mu yi ma Hussein ba duk duniya kamar ma mu aura mashi Aminatu. Inda rai da rabo komai yana da lokacin shi. Wannan haka yake, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin. Kurmawa Jail Kano. Kwance nake bisa katifata, zazzaɓi ya mana kamu sosai. Ko aiki ban iyawa, kyakkyarwa kawai nake na ƙudundune kamar mage. Duk sanda zan rufe idona, ya Taufik ke mani gizo da maganganun shi, sai in ga kamar ma a mafarki duk na shiga damuwa. Ban san ina tuna komai da ya danganci ya Taufik. Tambayoyi ne ma kaina, me yasa nake tuna shi? Me yasa na gaza cire shi a raina? Me hakan yake nufi? Sai da rayuwa ta yi mana ƙunci sannan zai dawo cikin rayuwata bayan a silar shi komai ya faru. Ina ma lokacin da ya kira ni a waya ban ɗaga ba, duk da ya Tarik ya ce shi ne. Me yasa soyayyar ya Taufik kullum ruruwa take a cikin zuciyata? Bayan ƙaddara ta raba mu, rayuwa ta mana ƙunci, na san har abada ba zan ga jinina ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zirarar da hawaye kawai nake gashi tunda na ce ya fita rayuwata. Ba wani labari, hakan yana nuna dama bai wani damu da ni ba a wajen shi, da ni da babu duk ɗaya kenan. Tunda har zai dawo ƙasa amma ya manta da ni tsawon 10 days kenan. Dama an ce duk wanda ya mai da namiji uba zai mutu maraya. Ni dai gashi ya zo ya tado min da tsohon ciwon da ke cikin zuciyata. Ya tafi ya bar ni ga ƙuncin rayuwa ina fama da shi. Me yasa ya Taufik ya fara zama mutum mara tausayi? Alhali shi ɗin ba haka yake ba. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke ni mai nauyin gaske. Mafarkai nake ta yi iri-iri har da na tausaya har da na Husna ma na yi. Sai dai rayuwa ce mai daɗin gaske. Magana ta fara yi mani, na ji muryar Mairo a kaina tana bubbuga ni. Wani irin haushi ya kama ni, buɗe idanuna da suka yi mani nauyi sosai na kalle ta. Ki ji ana kiran ki a ofis ɗin Oga Adam. Juyawa na sake yi a raina na ƙudiri ban zuwa, na san koma waye ba alkhairi ba ne ya kawo sa. Ƙila mami da Anty Hafsat ce suka zo. Ina fama da kaina za su sake aza mani wata lalurar. Bacci na na koma. Muryar Karima na tana kira na. Ke da go, ki zo ke za mu tsaya jira? Ta yi da maganar ta a fusace. Ba dan na so ba, na sauko na bi ta zuwa wajen Adam. A nan na ji yana cewa gaskiya ku ne last visitors da za ku ƙara ganin Aminatu wannan month ɗin. Kun zo ganin ta da yawa, doka bata ce haka ba. Duk da ranar visiting kuke zuwa. Insha Allah.
Muryar ya Taufik na ji da har na yi niyya zan koma, sai kuma na shigo saboda Karima na bayana kuma ba za ta bari in koma ba. Tsoke fuska na ta na ce gane minti 10 ki je ku gaisa. Fita ya bar mu, kallo ɗaya ne masu na kau da kai, ko gaida su ban ba. Minal, kallon shi kawai ne, ban san me nake ji akan ya Taufik ba. Dan Allah ina son ki mana bayani dalilin ki na zuwa wannan gidan, domin ina son ya zama shaida a gare ki in mun je kotu. Wani irin kallo ne mashi, na ce maka ina buƙatar taimakon ka? Dan Allah ya Taufik, ka rabu da ni, ana dole? Kowa ya shaida ni Amina Yusuf ni na kashe Asma'u Abubakar. Me zai sa kai ma ba za ka yarda ba? Please, I beg of you. Dan Allah ka bar ni in ji da abin da ke damuna ya Taufik. Kar ka mai da rayuwarka cikin garari. Kusantar ka a gare ni ba ƙaramin barazana hakan zai jefa maka ba. Kana so ka faɗa cikin halaka dan kawai kana so ka taimake ni? Dan Allah ka rabu da ni, hakan na haddasa mani ƙarewar zuciya. Na gode da ƙaunarka a gare ni. Juyawa ne zan tafi, Allah ya sani ina tare da ya Taufik. Zuciyata kamar za ta faso ƙirjina ta faɗo ƙasa. Sai ka ce wadda aka saka mana hannu ana rasa sukuni na. Amma idan ya man nisa kuma kewar shi ta dame ni. Haka zan ta jinyar zuciyata, ina shiga huƙuba sosai. Aminatu. Tak na tsaya jin maganar ya Tarik. Ki ma Hussein kyakkyawan zato, ki haƙuri ki ba mu haɗin kai. Na san kin amsa laifin da ba naki ba, dan kawai ba yanda za ki yi. Dan Allah ki mana wannan alfarmar. Ban juyo ba kuma ban tafi ba. Na rasa me zan ce, ina tunanin idan na fita wace rayuwa zan yi da mutanen gari, ya za a ɗauki maganar. Dukkan mu shiru muka yi, Adam ne da su baba suka shigo gefe na, na koma na ba su wuri suka wuce. Sai Anti Murja da wani baƙo, duk da na gane shine abokin baba na Bakura. Mun san shi a waya in suna gaisawa da baba, tare suka yi karatunsu a UDUS lokacin da suna masters ɗinsu. Kin ƙara wasu baƙin Amin Dago, ke kam kin zama 'yar dangi, cewar Adam ya yi da magana yana murmushi ya fita. Gaida sunan suka amsa. Aminatu, na san su Hussein sun maki bayanin komai. Haɗin kanki muke nema, kuma mu ma ki miƙa mu miƙa ma Allah komai, shi zai zama magatanki, cewar Anti Murja. Gaskiya ne Amina, ki ba ɗan uwanki haɗin kai, ba mu san yadda ta Allah za ta kasance ba, in ji Baba Tijjani. Jinjina kaina kawai nake ban magana. Yauwa mamana, ki daure kuma ki cire karsashi na rashin Asma'u, ki faɗi gaskiyarki. Kin ga kin tafka babban kuskure da kika amsa laifin da ba naki ba. Yanzu maido wannan shari'ar sabuwa za a yi, kuma sai an bi long process. Amma a haka Hussein ya ce zai taimaka maki, sai ki gode mashi. Muna fatan Allah ya mana jagoranci. Amin baba. Na amsa da raunanniyar murya, zuciyata na karewa. Nasihohi suka sake yi mana sannan suka tafi. Baba ya bani kuɗi. Shi dai ya Taufik bai kuma cewa komai ba ya tafi. Wani irin tausayin shi ne ya kama ni, na san ba zan taɓa mai da masoyina na gaskiya ba irin ya Taufik. Allah ya sani na so shi kuma na ƙaunace sa, amma ƙaddara ta raba mu. Duk da su suna son su ga an wanke ni daga zargi, sai in ga da wahala idan za mu sake haɗuwa a matsayin masoya. Sai dai haka Allah ya so ya gan mu, kuma sai mu bar ma Allah ikon shi. Bayan sati 2, shiru ba alamun ya Taufik, ni ma har na fara shiga damuwa domin ba wanda nake son gani kamar shi. Muna aiki sai ga Jafar ya zo kirana, wannan karon ofis ɗin shugaban wajen baki ɗaya aka kira ni. Bai cika zama ba sai ta kama. A sanye na isa ya Taufik ne da wani mutum cikin suit ɗin kaya, har sai daga baya ya faɗi. Lokacin da na iso suna mai da ID card ɗinsu ne cikin aljihu. Ko da ban sani ba na san shaida ce suka nuna mashi. Gaida sunai na tsugunna ƙasa suna bisa kushin. Aminatu, kin yi baƙi. RT Major Taufik da Barista Bashir Fage su ne suka zo a kan kes ɗinki. Kotu ta anshi ƙorafin da aka shigar, za a sabunta shari'ar ki da mamaciya Asma'u Abubakar. Da haka ki nutsu da kyau, ki faɗi iyakar gaskiyar abin da kika sani. Idan kika yi ma shari'a wasa da hankali, idan an yanke maki life prison, aka gane ke ce kika kisan da gaske kuma kika musa da hukuncin da aka yi maki, to kin san hukuncin da za a sake yi maki ya fi wannan. Da haka ki kiyaye, idan kin san da gaske ke ce kika yi wannan laifin. Kada a fara zaman nan, ki ɗauki haƙuri ki zauna a nan. In kin san har ga Allah baki da laifi akan kes ɗin nan, baki da matsala, Allah zai tsaya maki. Don haka Barista Bashir, gare ka. Jinjina kaina na ce insha Allah. Su ma cewa suka yi mun gode da wannan damar. A ba komai, ai ƙofa buɗe take, kuna zuwa kuna binciken ku kafin a fara zaman court. Wannan ai dama ce a hukunci, lauyoyi za ku na iya zuwa ko ina ku yi investigation, ai shine aikin naku. Haka ne, Allah ya taimaka mana. Cewar wanda aka kira da Barista Bashir. Amin. Kallo na barista ya ce Aminatu, duk tambayar da zan yi maki a nan ki tabbatar idan muka je gaban alƙali ita ce zaki maimaita. Kada ki yarda ki sauya kalamanki, hakan hujja ne a kanki. Kuma ki ji tsoron Allah, ki faɗi gaskiyar abin da kika sani, kar ki cuci kanki. Insha Allah zan faɗi iyakar gaskiyata. Na ce cikin raunin murya, na rasa yadda aka yi jikina yayi sanyi da yawa.
Me yasa kika baro gidanku har kika zo wannan garin Kano? Sadda kaina ƙasa ne na ce da safe kiran ya Taufik ya shigo wayata. Ban tsaya na ɗauki murya ba, na ci gaba da wayata ina nuna tsantsar ƙaunata a gare shi da tarin kewar shi. A lokacin mahaifina ya ji ni, ran shi ya ɓaci a ganin shi. Ta ya zan sa a fara maganar aure na da Sadiq, sannan kuma zan dawo da ya Taufik a cikin rayuwata? Hakan kamar zubda mashi kima ne, za a dinga yi mashi kallon ƙaramin mutum mai magana biyu. A gaskiya mahaifina ya fusata sosai ranar, sai da ya duke ni. Ni kuma ganin zai mani illa, hakan yasa na gudu zuwa gidan su marigayiya Asma'u. Mahaifiyarta ta lallashi na kuma tana mana nasihohi. Har yamma ta ce in koma gida, za ta shigo ta ba baba haƙuri. Ni kuma na gama tsorata da fushin mahaifina ɗin, dan na san bai iya fushi ba. Hakan ya sa na yanke shawara zuwa wajen yayar shi Umma Zainab dan in gaya mata halin da nake ciki. Kila idan ta zo ta bashi haƙuri zai haƙura, saboda duk zafin babana yana girmama maganar yayan shi. Sai dai an ce ƙaddara ta riga fata. Ko da mota ta ajiye ni Kurna babban layi, na zo zan tsallaka titi, mota ta banke ni. Ban kuma sanin inda hankali na yake ba sai asibitin Murtala. Haka aka yi ta saka mana ƙarin ruwa, bishi-bishi haka nake kallon mutane. Sai dai likitoci sun tabbatar masa na samu karayar ƙashin ƙafa, sannan na goce a ƙuguna. Dole a kai ni asibitin ƙashi. Daga nan aka yi mana transfer zuwa asibitin Dala na ƙashi. Aka saka ni under treatment, aka fara yi mana aiki. Tabbas na sha wahala matuƙar gaske. Aka mani ɗauri, aka yi hangin ƙafata. Haka na sha jinya na tsawon lokaci, na jima ban san inda kaina yake ba. Watanni na kwashe gocewar ta lafa mani, sai dai karayar ita nake fama da ita. Kusan shekara da watanni na kwashe, duk da an maida ni gida, inda suka kaɗe ni gidan Alhaji Abdulmutallab Abdullahi. A can Dr. Salihu ke zuwa yana duba ni har ƙafata ta fara sakin ƙwari, alamun warkewa. Warkewa ta zo. Ka san karaya mugun abu ce. A taƙaice na kai shekara 2 ina jinya da sun mana maganar iyayena sai in hau kuka don kada su ma tambaye ni asalina. Sai na koma kamar kurma, ban magana sai dai ido. Kowa yana bani kulawa ta musamman. Ya Mutallab, wanda ya kasance ɗa ɗaya tilo namiji wajen Alhaji Latif, so na gaske yake mashi. Jinya ta kuwa, Salima da ya Mutallab kamar su ke jinyata, domin shakuwa ta shiga tsakaninmu sosai kamar ƴan uwa. A ganin shi ta silar shi ne na samu karaya da gocewa, tunda shi ne ya kaɗe ni. Kin ce shakuwa ta shiga tsakaninku har zuwa lokacin ba su sake yi maki maganar gida ba, cewar Barista Bashir. Ɗago kaina ne na kalle shi, sai dai a zahiri ya Taufik nake kallo, wanda shi ma ni ɗin yake kallo kamar ya samu TV. Ni ma ban ɗauke idona a kan shi ba, na ci gaba da cewa i a lokacin sun fahimci ina cikin matsananciyar damuwa, saboda a ganin su duk sanda za su tado mani da maganar bayana, ban da aiki sai na kuka. Hakan ya sa ma suka ɗaga mana ƙafa, sai ma shaƙuwa da ke ƙara shiga tsakanina da su. Ko da na ga hakan sai na fara magana, su ma sun yi mamaki ashe da bakina. Sai dai sun fahimci tambaya ke ban su. Ya Mutallab shi ke mai da ni treatment duk bayan wata 3, sai da ya kasance har tafiya shi ke koya mani da sanduna ni ke tokarawa ina tafiya a ɗingishe. Tausayin shi a gare ni ƙaruwa yake a kullum. Haka yake bani kulawa kamar cikin mu ɗaya. Bai da buri da ya wuce ya gani cikin farin ciki na. Na kai shekara 2.5 a gidansu ina jinya har Allahu Gafurur Rahim ya bani lafiya. Na fara tafiya da kaina, amma ban sauri, a hankali nake tafiya saboda first stage ɗina ne a training da ake mani. Mahaifiyar shi Hajiya Saudatu ta bani kulawa, haka ma mahaifin shi sun maida ni ƴa. Akwai wata rana akalla na samu wata 3 zuwa 4 da warkewa. Ina zaune a garden ɗin gidan ina tuna rayuwa, abubuwa da dama sun ƙi fita a zuciyata. Ƙwalla kawai nake fitarwa, na ji an zauna kusa da ni ana share ƙwallana. Na tsorata, sai dai ya Mutallab ne. Murmushi na ƙirƙiro a fuskata, shi ma shi ya mani ya ce, "Haba Amna, kukan me kike yi ne? Me yasa kike yawan warewa ne ke ɗaya kina kuka? Ko har yanzu baki ɗauke mu a matsayin ƴan uwanki ba?" A raurane ya man magana. "A'a, ba komai, ka yi haƙuri, insha Allah ba zan kuma ba, kuma na ɗauke ku dangina ƴan uwana, sai dai in ce Allah ya saka muku da alkhairi." "Ba komai, in dai kina so ki bani tarihin kin kwashe tsayin lokuta muna tare da ke ba mu san ki ba, kin ki ba mu haɗin kai, duk da da baki wata 3 da warkewa ba, amma ya dace ki sanar mana wace ce ke Aminatu." Samun kaina ne da shiga damuwa, sai dai ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Ni ma ya dace in koma wajen iyayena, ina kewar su ƙwarai da gaske. Insha Allah zan baka labari na, sai dai ka bari sai washe gari. In Daddy da Ummi na nan, a gaban kowa zan faɗa maka wace ce Aminatu. Haka aka yi kuwa, washe gari muna gama breakfast Daddy ya ce, "To son ka ce ƙanwar taka yau za ta gaya mana wace ce ita, muna sauraron ta."
Murmushi muka yi baki ɗayanmu ya ce, "I Daddy, insha Allah yanzu kuwa za ta sanar mana labarin ta. Haka ne 'yata." I Daddy, insha Allah. Muna jin ki, Allah ya sa. Amin, na ce da su. Ci gaba da cewa ne, sunana Amina Yusuf Taranci. Na kasance babba a wajen mahaifina tun ranar da na haka na ci gaba da gaya masa asalina da abubuwan da ya kamata su sani, musamman dalilina na bari na gidanmu, har ma tsautsayi ya gifta suka banke ni da mota. Tabbas na ga tausayinsu a kaina. Sauke ajiyar zuciya Daddy ya. Na san duk inda zuciyar mahaifinki take tana cike da zulumi, don haka zan bi duk hanyoyin da ya dace in ga na sasanta ku. Sannan inda rabo sai ki auri Sadiq ɗin, tunda shi Taufik ɗin ba a san inda yake ba. Ƙaddarar ku ta raba ku, ki yi haƙuri Aminatu. Haka Allah ya so. Ina da yaƙinin mahaifinki zai yafe maki tunda ba da gangan kika bar gida ba, kuma jin ki shiru da suka yi lalura ce ta hana ki komawa a gare su, ba wai don kin guje su ba. Lallai sun kwantar min da hankali ainun, har sai da na ji daɗi a raina da na gaya musu damuwata. Haka rayuwa ta kasance, kaf danginsu sun zama nawa, sai dai ko waje ban leƙawa ina gida. Ranar ta sa na fara ganin kwanda in koma gidanmu da zaman da zan yi a gidansu saboda ya Mutallab lokacin da ya bijiro min da soyayyar shi a gare ni, sai dai ban yi amanna da hakan ba. Dalili na kuwa na tsani duk wani abu wai shi so a rayuwa, a tunanina ban da sa'a a soyayya. Ya Mutallab ya bi duk hanyoyin da ya san zai bi don in so shi, amma na ƙi saboda na zama bebiya a kalmar so. Ban fahimtar yaren domin na ɗanɗane ta. Sai dai ni dai tawa soyayyar ruwan maɗaci ce saboda tana tafe da ƙalubale iri-iri na rayuwa, kuma ba zan so in saka shi cikin matsalolina ba. Tun yana nuna mana so a ɓoye har ya fara nunawa a fili. Salima ita ce ta fara ganowa. Muna cin abinci ya ce, Bismillah.